بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa a yau wacce take 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 17 ga watan 4, wato April kenan, shekara ta 2022 miladiya. A yau insha Allahu ta'ala, ba tare da bata lokaci ba, za mu yi magana ne akan abin da ya shafi kafircin Qadiyaniyya, kafircin 'yan Ahmadiyya. Akwai wasu mutane wayanda ake kiransu 'yan Ahmadiyya, ana nasabta su ne kai tsaye zuwa ga wani ɗan taliki wanda yake da suna Ahmad Gulam, Mirza Ahmad Gulam Al-Qadiyani. Asalinsa ɗan wani ƙauye ne da ake kira Qadiyan a cikin Indiya kenan, wanda kuma an haife shi ne a wato 13 ga watan Fabrairu shekara ta 1835 miladiya, wacce kuma ta yi daidai da 26 ga watan Mai, manufa wanda kuma ya mutu a 26 ga watan Mai a 1908. Wannan shine Ahmad Mirza Ghulam Al-Qadiyani kenan, shine shugaban wannan tafarkin. To shine wanda suke bin sa kenan. To kenan wannan mutumi yayi shekaru 73 a duniya, kuma daga mutuwarsa zuwa wannan shekara da muke ciki yana da shekaru 114 da barin duniya kenan. To wannan mutumi ya fara da'awarsa ne da cewa lallai shi annabin Allah ne. Ya bayyana cewa shi annabin Allah ne. Yana daga cikin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin cewa lallai haƙiƙa za a zo a samu wasu mutane, za a zo a samu wasu mutane wajen guda 30, wanda kowane daga cikinsu zai yi da'awar cewa fa shi annabin Allah ne.
Wannan aƙida ta cewa lallai haƙiƙa wai akwai wani annabi da zai zo bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to aƙida ce ta kafirci, saboda ta saɓawa nassin Alƙur'ani. Allah maɗaukaki yana cewa: ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Allah maɗaukaki yana cewa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bai kasance uban ɗaya daga cikin mazajenku ba, sai dai ya kasance shi ɗin a manzan Allah ne kuma cikamakon annabawa, cikamakon annabawa. Wato daga shi to babu wani annabi kuma da zai zo a bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da al'umma musulma take tabbatarwa a duk inda ta tsuguna. Wannan shine abin da malaman musulunci suke faɗe a rubuce-rubucensu da zaurukansu na karatu. Wannan shine abin da dukkan musulmai suka yi ijma'i a kai. To amma an zo an samu wasu fanɗararru, an zo an samu wasu tsinannun mutane, an zo an samu wasu waɗanda ba sa da rabo a lahira, sun zo sun bayyana cewa fa lallai su ma annabawan Allah ne. To amma wannan mutumi Mirza Ahmad Gulam ya zo ya shashantar da kansa, ya wautar da kansa, sa'annan kuma ya wautar da kwakwalan mabiyansa, ta yadda shi ya ce shi baya cewa wai shi annabi ne wanda aka bashi shari'a. Wato shi ba wai annabi bane wanda aka bashi wata shari'a sabuwa, a'a, shi dai kawai mabiyin annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Abin da yake nufi shine wai shi ba manzan Allah bane, to amma shi dai kawai annabi ne mabiyi. To za ku yi mamaki ƙwarai da gaske a ce an samu mutum wanda yake magana da yawu na Hausawa ya fito yana bayyana cewa wai fa wato wai yana bayyana cewa shi ma yana tare da irin wannan aƙida ta Mirza Ahmad Gulam, wanda insha Allah ta'ala kamar yadda muka saba idan muka tashi yin magana kan wasu mutane muna kawo maganganunsu, imma dai mu kawo a sautin wannan mutumi ko kuma mu kawo rubutunsa. To insha Allah ta'ala za mu danna mutane su ji sautin wannan mutumi, wannan zindiki, a wannan arne wanda ya fito gaba gadi yana yada wannan aƙida ta Mirza Ahmad Gulam, wacce yake cewa wai shi annabin Allah ne. ‘Yan uwa musulmi, ku saurara ku ji inda ake tambayar wannan mutumi wanda ya fito a cikin wani faifai na bidiyo wanda aka yaɗa shi, wai maudu'insa shine fahimtar aƙidar Ahmadiyya, da turanci kuma wai Understanding the Ahmadiyya Sect. Shine aka yi masa tambaya, mai tambayan ya ce da shi a manufa suna tattaunawa ne. To sai mai tambayan yake cewa da shi, if there is any prophet after Muhammad, which book did he bring? Ku saurara ku ji da kunnuwanku ‘yan uwa musulmi, ba ƙage muke musu ba.
If there is a prophet after Muhammad, which book did he bring?
Ah, oh, ka gaya masa kaman ba shi prophet da ka gaya mini, ka gaya mashi kaman ba mun ce maka kaman ba shi prophet zai zo bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai da book. He is a secondary prophet. And what
‘Yan uwa musulmi, kuna jin abin da wannan talikin ya faɗa? Wato da aka tambaye shi idan akwai wani annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to da wane littafi ya zo? Kamar yana tambayansa ne, to yanzu in aka ce akwai wani annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to da wane littafi ne Mirza Ahmad Gulam ya zo da shi Alƙadiyani? To shine wannan fanɗararre, wannan matsiyaci yake cewa wai ka gaya masa kaman ba mun ce maka kaman ba shi prophet zai zo bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai da book, he is a secondary prophet. Za mu zo mu karanta muku maganar Ahmad Gulam wacce ta yi daidai da wannan ɗin. Za mu karanta muku ita insha Allahu ta'ala. Ya ci gaba da cewa,
By secondary prophet is a prophet without Islamic, without, and what we mean by secondary prophet is a prophet without Islamic or a new Sharia law. Ka gane ko? Ya gane haka. Shi wannan is just a secondary prophet ne, saboda shi bai da
A kaji yan uwa musulmi, kun ji yadda wannan tambaya ta kasance, sa'annan kun ji yadda wannan baƙin jahili ya fito yana tabbatar da wannan aƙida ta ƙadiyaniya. Wai abin da yake cewa shine, and what we mean by secondary prophet, a prophet without Islamic or a new Sharia law. Sai abokin tattaunawar nasa ya ce Sai shi ya ci gaba da bashi amsa da cewa ka gane ko? Ya gane haka, shi wannan is just a secondary prophet. To yan uwa musulmi, kun ji maganar tasu, wai shi Ahmad Mirza Ghulam wai shi ba manzo ne na Allah ba, wai shi ba manzo ne na Allah ba, kawai annabi ne. Saboda su annabawa wayanda ake aikowa a bayan manzanni suna zuwa ne su tabbatar da abinda wannan manzan ya zo da shi na shari'a. Ba wai suna zuwa bane da sabuwar shari'a fil, wacce take iya shafe waccan shari'ar ta da. Ba wai suna zuwa da sabuwar shari'a bace. To amma dai kuma ai duk manzannin a duk annabawa ne na Allah maɗaukaki. To kuma inda Allah maɗaukaki yake cewa wa khataman nabiyyin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance cikamakon annabawa ne. Ai Allah bai ce annabawan da suke manzanni ba, Allah cewa dai yayi annabawa. Kenan wannan magana ce wacce gamammiya, wace idan ana son a ce banda wani nau'i na annabi, to ana buƙatar wani dalili daga Allah Maɗaukaki ko kuma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Aƙida ta musulunci shine babu wani annabi da zai zo bayan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sunan annabi ko da sunan manzo. Duk wani wanda ya zo ya ce ya raya a cikin mutane cewa wai shi annabin Allah ne bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to lalle hakika wannan mutumin na ɗaya dai maƙaryaci ne, ƙasir gumur maƙaryaci, tantirin maƙaryaci. Abu na biyu kuma cikakken arne ne, zindiki ne, baya da alaƙa da musulunci ko ta kusa ko ta nesa, saboda ya zo yana warware musulunci ɗin gabaki ɗayansa tun daga tushensa. To ba tare da bata lokaci ba, wannan mutumi da ake kira Ahmad Mirza Ghulam yana cewa da yawun bakinsa ko kuma mu ce da alƙalaminsa, kafin ya zo ya yi wannan da'awa ta annabta, kafin ya zo ya yi wannan da'awa ta annabta, yana cewa a cikin wani littafi nasa mai suna Anjamu Atham, a cikin shafi na 28, yake cewa inna man yadda'i nubuwata ba'da Muhammadin huwa akhu Musailamata al-kazzab wa kafirun khabithun. Ahmad Mirza Ghulam yana cewa lalle duk wanda yayi da'awar annabta bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to lalle hakika wannan mutumi dan uwan Musailamatul Kazzab ne, wanda yayi da'awar annabta kenan, to dan uwansa ne. Wa kafirun, kuma duk wanda yayi da'awar annabta bayan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kafiri ne, khabith, kuma manufa datti ne, ƙazantaccen kafiri ne, inji Ahmad Mirza Ghulam. Wannan ya faɗa ne kafin ya fito ya ce shi ma annabin Allah ne. Sa'annan kuma yana cewa a cikin littafi mai suna Tablighu Risalat, mujalladi na 6 shafi na 2, yana cewa nahnu nal'anu man yadda'i an-nubuwata Ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mu muna la'antar duk wanda yayi da'awar annabta bayan Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To kun ga nan Ahmad Mirza Ghulam yana tabbatar da abin da musulmai suke tabbatarwa a lokacin da yake cikin hayyacinsa kenan. To amma kuma da guguwar talalabiya ta ɗauke shi, da kafirci da zindiƙanci ta ɗauke shi, sai ta jefa shi cikin wayannan mutane wayanda suke cewa lallai fa su ɗinnan annabawa ne na Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa sayakunu fi ummati kadhabuna 30 kulluhum yaz'umu annahu nabiyullah wa ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di. Annabi sallallahu alaihi wasallama yace za a samu wasu mutane 30 maƙaryata, kowanne daga cikinsu yana raya cewa shi annabin Allah ne, kuma ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni ne cikamakon annabawa, babu wani annabi wanda zai zo a bayana. A cikin wata riwaya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la taqumu as-sa'atu hatta yakhruja 30 dajjaluna kulluhum yaz'umu annahu rasulullah fa ana khatamun nabiyyina la nabiyya ba'di. Annabi sallallahu alaihi wasallama yace kiyama ba za ta tashi ba, manufa ba za a yi tashin alkiyama ba har sai wasu mutane sun fito, mutane 30 ƙasar guman maƙaryata, kowanne daga cikinsu yana raye cewa shi manzan Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma ni ne cikamakon annabawa, babu annabi a bayana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya game tsakanin wanda zai ce shi manzo ne da kuma wanda zai ce shi annabi ne. A cikin wannan hadisin gabaki ɗaya ya kore samuwar wani manzo a bayansa, kuma ya kore samuwar wani annabi a bayansa. Domin 'yan Ahmadiyya suna haɗa kashi, suna cewa wai ai su annabawa wanda za su zo ba tare da wata shari'a ba, to su za su ci gaba da zuwa. Kamar yadda shi Ahmad Gulam yake cewa a cikin wata makala ko kuma wani littafi mai suna Khitabu a Sialkot, a cikin shafinsa na 22. Ahmad Gulam yake cewa inna min ni'amillahi an yaji al-anbiya'u wa alla yanqati'a silsilatuhum wa hadha qanunullahi la tastati'una an tujabihuhu. A Mirza Ghulam Al-Qadiyani Az-Zindiq yake cewa yana daga cikin ni'imomin Allah shine annabawa su ci gaba da zuwa, kuma kada silsilar annabawa ta yanke, manufa kada zuwan annabawa ya yanke, manufa annabawa za su ci gaba da zuwa, su ci gaba da zuwa har zuwa tashin alkiyama. Sai wannan zindikin yake cewa wa hadha qanunullah, wannan shine tsarin Allah, la tastati'una an tujabihu, ba za ku iya a manufa kore shi ba, ko kuma ba za ku iya a manufa hana wannan tsari na Allah ya ci gaba da wanzuwa ba. To kun ga wannan mutumi ya fito ne ƙarara yana yaƙi da abin da annabawa suka yi kira zuwa gare shi, yana yaƙi da Allah, yana yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana yaƙi ga aƙidun musulunci ga baki ɗaya. To shi yasa wannan mutumi tun daga farko muka ce zindiki ne, kuma Allah maɗaukaki ya yassare mana mun shiga wata anguwa da ake kira Hikambi, inda suka zo suna yaɗa wasu littattafai a cikin wannan gari na Mina kenan. Suka zo suna yaɗa wasu takaddu cewa ga masihun ƙarshen zamani nan ya zo a karɓe shi. Suna yaɗa cewa wai ga annabi nan sunan shi Ahmad Gulam, Alƙadiyani kenan, suna yaɗawa. To Allah maɗaukaki ya hore mana mun je wannan anguwa mun faɗakar da musulmi akan wannan baƙaƙen arna. To yanzu ma lalle hakika babu makawa, tunda muka saurari wa'annan maganganu na wannan zindiki da ya fito yana bayyana irin wannan magana ta Ahmad Gulam Alƙadiyani, sai muka ga cewa ya zama wajibi mu fito mu ma mu bayyana abin da yake daidai, mu bayyana wa al'umma cewa fa wannan mutumi arne ne, yana dakon kafirci, yana kiran mutane ne zuwa ga wutar jahannama. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan Ahmad Gulam Alqadiyani tantirin maƙaryaci ne. Idan kuna neman maƙaryaci na ƙarshe, idan kuka samu Ahmad Gulam, to kun samu Dajjal. Kun samu Dajjal kawai, sai dai ku koma gida. Ahmad Gulam yana cewa a cikin wani littafi nasa mai suna Izalatul Awham, Izalatul Awham, shafi na 253, yake cewa anna Rasulallahi su'ila anil qiyamati mata taqumu, cewa wai lalle an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da tashin alkiyama, yaushe ne za ta auku, yaushe ne tashin alkiyama. Sai Ahmad Gulam ya ce faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce taqumul qiyamatu ila 100 sana min tarikh al-yawm ala jami'i bani adam. Wai sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alkiyama za ta tashi a nan da shekara 100, nan da shekara 100 daga wannan rana da muke maka magana. Wannan alkiyama za ta tashi, gabaki ɗayan 'yan adam za su mutu. To ba mu sani ba ko mu da muka rage 'yan wane ne. Wannan mutumi kun ga kasir gomin makaryaci ne. Ai hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama yanzu da muke magana ta kai wajen shekara 1440 da 43 kenan. Bayan wannan hadisin na ƙarya da Ahmad Gulam ya ƙirƙira kenan an yi shekara wajen 1400, kuma har yanzu duniya bata tashi ba. Sannan shi kuma aka zo aka haife shi nan baya baya, shekara 100 da wasu ɗige-ɗige aka haife shi shi ma. Shi ma kenan. A to ba mu sani ba, shin ya haɗu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar irin yadda sufaye ƴan uwansa suke cewa sun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko yaya aka yi, ko yaya aka yi? Nas'alullah al'afiyata wassalama. Kenan yau muna magana ne akan wani kasurgumin maƙaryaci lamba ɗaya. Muna magana ne akan wannan tantirin maƙaryaci. A yanwa musulmi, wannan mutumi da ake kira Mirza Ghulam, kafin mu zo mafi munin aƙidarsa, to za mu ci gaba ne muna haurowa daga ƙananan aƙidoji waɗanda suka fi wancan muni. Waɗannan ma duka kowanne daga shi yana iya fitar da mutum daga musulunci. Kowace da muka ambata yanzu suna iya fitar da mutum daga da'irar musulunci. To amma akwai wata daga cikin ƙarerayin nasa wacce ita ce number one wajen fitar da Ahmad Mirza Ghulam daga da'ira ta musulunci. Ita za mu faɗa daga ƙarshe insha Allahu ta'ala. Ahmad Mirza Ghulam bayan ya tabbatar tare da mu cewa fa lalle duk wanda ya zo ya yi da'awar annabta ko kuma ya yi da'awar manzanci, to lalle haƙiƙa wannan mutumin arne ne, kafiri ne. Wannan mutumin arne ne, kafiri ne. A su wayannan mutane 'yan alƙadiyaniya, kun ji suna faɗi a cikin wannan bidiyon, suna cewa wai ai shi Ahmad Gulam wai mutumi ne wanda ya zo ba tare da wata shari'a ba. Bari mu sake kunnawa 'yan uwa musulmi ku sake jin wannan magana ta jahilci da wannan mutumi ya faɗa, sai mu ci gaba daga nan insha Allah ta'ala. Yake cewa
If there is a prophet after Muhammad, which book did he bring?
Oh, ka gaya mai kaman ba shi prophet da ka gaya mai kaman ba mun ce maka kaman ba shi prophet zai zo bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai da book. He is a secondary prophet.
And what we mean by secondary prophet is a prophet without Islamic or a new Sharia law.
Kun ji ko?
Ka gane ko? Ya gane haka. Shi wannan is just a secondary prophet ne, saboda shi bai da
A ‘yan uwa musulmi, mun ji maganar wannan taɓarɓararre, wannan wanda ke dakon kafirci. To shi karan kansa Ahmad Gulam Alƙadiyani ya tabbatar mana da cewa duk wanda yake ɗauke da wannan aƙida ta cewa wai akwai wani annabi da zai zo, ko da ma annabi ne wanda baya tare da wata sabuwar shari'a. Ko da ya annabi ne wanda yake bai da ɗauke da wata sabuwar shari'a, kawai annabi ne wanda zai zo ya ci gaba da da'awa bisa turba ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yayi da'awar cewa shi annabi ne a bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko da ya ce shi fa ba a saukar mai da wani sabon wahayi, ko da ya ce shi fa ba a kawo mai wata sabuwar shari'a a bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to lalle hakika Ahmad Gulam Alqadiyani shi ma da bakinsa ya tabbatar cewa duk wanda ya faɗi haka shi ma arne ne. Bari ku ji daga maganar Ahmad Gulam Alqadiyani, wanda wannan magana ce wacce aka rawaito ta a cikin jarida ta 'yan Qadiyaniya mai suna Al-Hikam, wacce ta fito a 10 ga watan April shekara ta 1903. Ahmad Gulam Al-Qadiyani, babban zindiki, yake cewa kataba Muhyiddin bin Arabi anna an-nubuwwata at-tashri'iyyata qad inqata'at bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa amma an-nubuwwatu ghayru at-tashri'iyyah fala. Yake cewa wani daga cikin masu aƙidar rusau, daga cikin arna, ana ce mishi Muhyiddin bin Arabi, ya rubuta cewa lalle annabta wace ke ɗauke da shar'anta addini, lalle hakika ta riga ta yanke da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga annabta wace ba ta ɗauke da sabuwar shari'a, to ita bata yanke ba, ita tana nan tana ci gaba da wanzuwa. Yace walakin, sai Mirza Ahmad Gulam yace walakin ana a'taqidu anna kulla qismin min aqsamin nubuwa qad suddat abwabuha. Yake cewa sai dai fa ni ina ƙudurta cewa, ina da aƙidar cewa dukkanin yanki daga cikin yankuna na dukkan wani kaso daga cikin kashe-kashe na annabta, haƙiƙa an riga an rufe ƙofofinsu, babu wata ƙofa wanda mutum zai zo ya ce shi annabi ne ko kuma ya ce shi manzo ne bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma Ahmad Mirza Ghulam yana cewa a cikin wani littafi mai suna Tablighu Risalat, a mujalladi na 2 shafi na 2, yake cewa ana a'taqidu kulla ma ya'taqiduhu al-muslimuna wa ya'taqiduhu ahlus sunnah. Yake cewa lallai ni ina ƙudurta dukkan abinda musulmai suke ƙudurtawa, kuma ina ƙudurta abinda ahlus sunna suke ƙudurtawa. Wa aslimu bi kulli al-ashya allati tuthbitu min al-Qur'an wal hadith. Yake cewa kuma ina miƙa wuya ga dukkan abin da ya tabbata na daga Alƙur'ani da kuma hadisi. Wa a'taqidu anna kulla man yad'i an-nubuwwata aw ar-risalata ba'da sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama khatamil mursalina kadhiban kafira. Mirza Ahmad Gulam yake cewa kuma ina ƙudurta cewa duk wanda yayi da'awar annabta ko kuma manzanci, kaga nan sai ya haɗa tsakanin annabta da manzanci, kaga babu wani wayo da za a zo a ce eh, Ai shi annabta aka bashi ba manzanci ba, ko kuma ai shi annabta aka bashi ba wai sabuwar shari'a ba. Sai Mirza Ghulam Ahmad da kansa ya tabbatar da cewa duk wanda ya ƙudurta cewa, duk wanda ya ƙudurta cewa, duk wanda ya ƙudurta ya ce shi annabi ne bayan Annabi Muhammad, ko kuma ya ce shi manzan Allah ne bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda yake shine cikamakon annabawa, to lalle hakika wannan mutumin maƙaryaci ne kuma kafiri ne. Ina fata an fahimta. Wa ana u'minu anna wahyar risalati, kuma ni ina imani, inji Mirza Ghulam Ahmad ya ce kuma ni ina imani cewa lalle wahayi na risala bada'a min Adama safiyillah wantaha ala rasulillahi Muhammadin al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Lallai wahayi na saƙo na manzanci ya fara ne daga kan Annabi Adam alaihi salam masoyin Allah, kuma lalle haƙiƙa ya ƙare ne, ya tike ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da yanwa musulmi, kun ji inda Mirza Ghulam ya kafirta duk wanda ya yi da'awar cewa shi annabi ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wayannan mutane 'yan ƙadiyaniya masu aƙida ta Ahmadiyya kenan, suna ƙudurta cewa faɗin Allah Maɗaukaki khataman nabiyyin ba wai yana nufin cewa cikamakon annabawa ba ne, wai yana nufin mafi falala ne daga cikin annabawa, haka suke fassarawa. To amma kuma sai muka samu shi Ahmad al-Qadiyani yana tabbatar da cewa ma'anan al-khatam a larabci shine fa a manufa na ƙarshe, shine na ƙarshe. A inda Ahmad Gulam yake cewa a cikin littafi mai suna Tiryaqul Qulub, yake cewa ana wulidtu wa wulidtu wa wulidat ma'i bintun. Ahmad Gulam, annabin 'yan Qadiyaniya zindiki, yana cewa lallai fa ni an haife ni kuma an haifa tare da ni wata yarinya. Fa kharajat hiya min al-batni awwalan, sai ita yarinyar ta fara fitowa, ta rigaye ni fitowa daga ciki. Manufa yan biyu ne kenan, shi Ahmad Gulam yan biyu ne. Sai ita yarinyar ta fara fitowa daga ciki. Thumma kharajtu ana, sa'annan sai ni ma ɗin na fito. Walam yulad ahadun ba'du li abawayya wa kuntu khataman li auladihima. Yake cewa kuma ba a ƙara haifan wani a bayanmu ba, manufa mahaifanmu ba su ƙara haifan wasu a bayan mu biyan ba, kuma sai na kasance ni ne ƙarshen ƙarshen ‘'ya'yayensu. Manufa shine ɗan auta cikin ‘'ya'yayen wannan mahaifa nasa guda biyu. To kaga kenan Ahmad Gulam al-Qadiyani ya tabbatar mana da cewa khatam yana ɗaukan ma'anar cikamako, tunda shi ɗin ya tabbatar da cewa shine cikamako na ‘'ya'yan mahaifansa guda biyu. A wannan mutumi Ahmad Gulam al-Qadiyani az-Zindiq ya shahara da kafirci da cewa shi annabi ne. Daga cikin maganganunsa yake cewa wallahi alladhi fi qabdatihi ruhi huwa alladhi arsalani nabiyyan. Bayan Ahmad Gulam ya gama tabbatar da aƙidar musulunci cewa duk wanda ya ce shi annabin Allah ne bayan Annabi Muhammad, to wannan mutumin ƙarya yake yi kuma babban arne ne, baya da alaƙa da musulunci. To sai kawai wannan tsinanne da ananne ya fito yana cewa fa wallahi alladhi fi qabdatihi ruhi, ina rantsuwa da Allah Wanda raina yake a hannunsa. Huwa allazi arsalani nabiyyan, Allah shine wanda ya aiko ni a matsayin annabi. Wa azhara li sidqi da'awaya ayatin bayyinatin balagha adaduha 300,000 alf bayyinatin. Yake cewa ina rantsuwa da Allah wanda raina yake a damƙi na hannunsa. Shi Allah shine ya aiko ni a matsayin annabi, kuma ya bayyana ayoyi mabayyana waɗanda suke bayyana gaskiyar abin da na yi da'awa a kai cewa ni annabi ne. Manufa ayoyi ne Allah ya saukar da su, ya bayyanar da su, waɗanda suka kai adadin ayoyi 300,000. Duka suna bayyanar da cewa lallai fa shi annabin Allah ne, in ji Ahmad Gulam Al-Qadiyani. To waɗannan ayoyin a cikin wane littafi ne suke? Tunda kaga wancan tsinan nan ya fito ya ce wai Ahmad Gulam ba wai annabi ba ne wanda ya zo da wata shari'a. To mu kuma a nan muna ganin shari'o'i ne mabambanta guda biyu. Shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da ma shauran annabawa da suka gabace shi, shine fa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshen annabawa, shine cikamakon annabawa. Wannan ita ce tabbatacciyar aƙida ta dukkanin annabawan Allah, kuma ita ce aƙida ta dukkanin musulmai, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshe, shine cikamakon annabawa. To wannan zindiki sai ya zo yana tabbatar da cewa wai Allah ya saukar da wasu ayoyi wanda sun wuce a waɗanda sun kai dubu a manufa 300,000, 300,000, suna tabbatar da cewa fa shi ɗin annabin Allah ne. To a cikin wani littafi kenan? A cikin wani littafi kenan wannan ayoyi suke? Tunda Ahmad Gulam dai shi ya ce shi annabi ne mabiyi, to kenan yana yin ƙarya kenan. A cikin wani littafi yake jingina wannan? Yana jingina wannan ne zuwa ga littafin Allah Alƙur'ani. To kaga kuma wannan ƙarya ce. Allah maɗaukaki yayi alƙawarin cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To sai aka samu Ahmad Mirza Ghulam yana rara gefe, yana tabbatar da cewa wai ai a cikin Alƙur'ani akwai ayoyi wajen 300,000, saboda shi ya ambata cewa fa shi bai da littafi. To kaga wannan duka kwan gaba ne kwan baya. Ka ce baka da littafi, sannan kuma ka zo kana cewa Allah ya saukar da wasu ayoyi guda 300. Haba Ahmad Mirza Ghulam, kaga wannan yana ƙara bayyana ma dukkan wani musulmi wanda yake da aƙida ta musulunci cewa fa Ahmad Mirza Ghulam babban zindiki ne, baya da alaƙa da musulunci ko ta kusa ko ta nesa. Babban tantirin ɗan iska ne, ba ma guje tsinanne. Kowane musulmi yana tabbatar da haka. Kuma dukkan wani wanda ya zo yana kwaskwarima ga Ahmad Mirza Ghulam, yana cewa wai ai annabi ne wanda yake bai da shari'a, to wannan shi ma ɗaya yake da Ahmad Gulam ɗin. Ɗaya yake, kafircin su ɗaya ne. Kafircin su ɗaya ne. Nas'alullah al'afiyata wassalama. A tare da cewa fa Ahmad Mirza Ghulam yayi da'awa ta cewa fa shi annabin Allah ne. Yayi da'awa ta cewa shi annabin Allah ne. Wannan fa bai isa Ahmad Gulam ya tabbatar wa duniya wai cewa fa shi babban arne ba ne. Wai shi bai ishe shi ya tabbatar wa cewa shi annabin Allah ba ne. Har sai da Ahmad Gulam ya gangara zuwa ga allantar da kanshi. Ya gangara zuwa ga cewa fa shi ɗin nan ɗan Allah ne. Ba ƙarya zami masa ba, Ahmad Mirza Ghulam yana faɗe a cikin littafin da ake kira Al-Bushra, a mujalladi na 1, shafi na 49. Wannan ɗan iska, wannan tsinanne, wannan taɓararre ya zauna yana ta ɓarnar tawada, yana ta ɓarnar takaddu, yana rubuta aƙidu na kafirci domin ya faranta wa kafirai rai. Yana ta rubuce-rubuce na zagin Allah da zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaryata ayoyin Allah da zagin annabawan Allah. Wannan tsinanne, wannan fanɗararre Mirza Ghulam Ahmad, Wannan ɗan iska, wannan tsinanne, yake cewa a cikin Al-Bushra, mujalladi na 1, shafi na 49, yake cewa khatabanillahu bi qawlihi isma' ya waladi. Mirza Ghulam Ahmad ya ce wai Allah ya yi magana da ni da faɗinsa cewa ka saurara ya kai ɗana. Wai Allah ne yake kiran shi ɗa, wai Allah ne yake kiran shi ɗa. Kaga wannan wata shari'a ce wacce ta saba wa shari'o'i na annabawan Allah gabaki ɗaya. Wannan wata shari'a ce ta daban wacce take nuna cewa Mirza Ghulam wai ɗan Allah ne. Iyadan billahi iyadan. Wannan aƙida ta ci karo da musulunci. Mirza Ghulam ba musulmi bane, baƙin ba maguje ne, baƙin arne ne, zindiki ne, bai da alaƙa da musulunci ko ta kusa ko ta nesa. Allah maɗaukaki yana cewa qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan ita ce aqida ta musulunci, wannan ita ce shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma ita ce shari'a ta dukkanin annabawan Allah, cewa Allah maɗaukaki fa bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Allah maɗaukaki yake cewa kace lallai shi Allah guda ɗaya ne, tilo ɗaya ne shi, bai da abokin tarayya. Allahu samad, Allah shi kaɗai ake nufi da buƙatu, shi kaɗai ake nufi da bauta. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Mirza Ghulam Ahmad ya ƙaryata wannan aya. Duk wanda ya ƙaryata harafi ƙwaya ɗaya daga cikin Alƙur'ani, to daidai yake da wanda ya ƙaryata Ƙur'ani gabaki ɗaya, daidai yake da wanda ya ƙaryata manzannin Allah gabaki ɗaya, daidai yake da wanda ya ƙaryata ranar tashin alkiyama, daidai yake da dukkanin wani arne, wani zindiki wanda yake jayayya da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To Mirza Ghulam ya zo yana fito na fito da littafin Allah, yana cewa wai Allah maɗaukaki ya ce da shi ya waladi, ya kai ɗana. Alhalin Allah maɗaukaki yana cewa lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma Allah bai kasance akwai wani wanda yake tamka gare shi ba, babu wani wanda yake kamanceceniya da Allah maɗaukaki. Allah maɗaukaki ya tabbatar da wannan. Allah maɗaukaki ya tsarkaka daga magana ta wauta, daga magana ta kafirci, daga magana ta zindiƙanci, daga bakin wannan ƙazamin tsinannen arne Mirza Ghulam Ahmad Alƙadiyani kenan da kuma ma mabiyansa. Mirza Ghulam Ahmad domin ya tabbatar wa duniya cewa fa shi ɗin nan fa ba musulmi bane, shi ɗin nan fa yana fito na fito da Allah da manzon Allah, sai yake cewa sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa a cikin Wahyul Muqaddis a cikin shafi na 650 yana cewa wai qala li ar-rabbu anta minni wa ana minka zuhuruka zuhuri. Wai a mahalicci Allah maɗaukaki yana cewa ai kai ɗin daga gare ni ne kuma ni ma daga gare ka ne. Kaga aqida ta wahdatul wujudi kenan, aqida ta wahdatul wujudi, aqidar su Shehu Tijjani kenan. Yace zuhuruka zuhuri, bayyanarka bayyana ta ce. Aqidar su Shehu Tijjani ita ce aqidar sa shi wannan Mirza Ghulam Ahmad. To wataƙila shi yasa bamu ga 'yan Tijjaniya sun fito sun yi manufa wurjanjan, sun fito suna tinkarar irin wayannan arna masu yada wannan aƙidu na Mirza Ghulam Ahmad ba. Wanda kawai suka shagaltar da su sune Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, shine kadai ya shagaltar da 'yan sufaye. Amma waɗanda suke fitowa suna ba wannan mutumi kariya, su ba su shagaltar da sufaye ba. Lalle hakika kafirce-kafirce na Mirza Ghulam Ahmad suna nan da yawa, wanda ba za ma su irgu a cikin wannan zama ɗan takaitacce ba. To amma sai dai dukkan wani musulmi Wanda yake da ruhi na musulunci a jikinsa, da ya ji wa'annan maganganu, ya ji wa'annan kafirce-kafirce, to lalle haƙiƙa zai ƙulla gaba ta har abada, zai ƙulla ƙiyayya ta har abada ga Mirza Ghulam Ahmad da kuma duk wanda yake akan irin aƙida tasa. Musulmi na gaskiya zai ƙulla ƙiyayya da gaba da tsana ga duk wanda yake yada, yake dakon wannan aƙida ta Ahmadiyya. Musulmi na gaskiya zai faɗa wurjanjan ya hana sauraron irin waɗannan tsinannun fanɗararru. Musulmi na gaskiya dole ne in ya ga irin waɗannan mutane hankalinsa ya tashi, saboda me? Ga masu yaƙi da Allah nan sun fito. Ga masu yaƙi da abin da Allah manufa, ga masu ƙoƙarin yaƙi da abin da Allah Maɗaukaki yake ya saukar na cewa fa shi Allah bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Dole ne musulmi ya ji a ransa cewa fa ya shiga cikin takaici idan ya ji labarin saukar wa'annan mutane a cikin garinsu, ko kuma idan ya ga wa'annan tsinannu suna fitowa a cikin kafafen watsa labarai, ko kuma suna fitowa a cikin tashoshi na zamani na yaɗa bayanai, Facebook ne ko Instagram ne ko YouTube ne ko kuma ɗaya daga cikin wa'annan wasa'il domin yaɗa aƙidunsu, wai har da zuwa da bayanin cewa wai aƙidun 'yan Ahmadiyya. To wayannan su ne aƙidu, takaitattun aƙidun 'yan Ahmadiyya. Suna cewa wai Ahmad Gulam, Ahmad Mirza Ghulam annabi ne na Allah. Kuma mun riga mun faɗa cewa wannan aƙida ce kafira, wanda shi kansa Mirza Ghulam Ahmad ya bayyana cewa hakan kafirci ne, kuma duk wanda ya yi da'awa zuwa ga wannan lalle haƙiƙa babban arne ne mai ma stamp. Sannan kuma sai shi ɗin karan kansa ya zo ya faɗa. Kenan in muka ce Mirza Ghulam Ahmad arne ne, to kaga shi ma karan kansa ya arnantar da kansa. Sa'annan kuma ga maganganun nasa nan wayanda suke ba masu daɗi ba, yana da'awar cewa shi ba annabi ba ne wanda ke da shari'a, to amma kuma sai muka kama shi da bayyana wasu shari'o'i wayanda sun saba wa shari'o'in gabaki ɗayan annabawan Allah. Tunda Allah Maɗaukaki ya fara saukar da wahayi, ya fara saukar da littattafai, tunda Allah Maɗaukaki ya fara saukar da littattafai, ya fara aiko da annabawa da manzanni, to babu wanda ya zo ya faɗi irin wannan magana ta Mirza Ghulam Ahmad. To amma duk da haka Mirza Ghulam Ahmad ya wawantar da mutane, ya yaɗa musu har wai su ma suka yadda, aka zo da Hausa wai ana cewa wai wannan aƙida ta cewa annabi ne, wai ba annabi ba ne mai shari'a, annabi ne kawai a manufa wai secondary prophet, kamar irin yadda wannan tsinan nan yake cewa.
After Muhammad, which book did he bring?
Oh, ka gaya mai kaman ba shi prophet da ka gaya mai kaman ba mun ce maka kaman ba shi prophetin zai zo bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai da book. He is a secondary prophet. And what we mean by secondary prophet is a prophet without Islamic or a new Sharia law. Ka gane ko? Ya gane haka. Shi wannan is just a secondary prophet ne, saboda shi bai da
Wato abinda wannan yake gaya mana shine wai babu wani annabi da zai zo da shari'a ta musulunci. Tabbas babu wani annabi da zai zo da shari'a ta musulunci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma kuma shi Mirza Ghulam Ahmad ya zo da shari'a ta kafirci saboda ya ce shi annabin Allah ne. Ya zo da shari'a ta kafirci saboda ya ce shi ɗan Allah ne. Ya zo da shari'a ta kafirci saboda ya ce shi ɗin karan kansa Allah ne. Ya zo da shari'a ta kafirci saboda ya zagi annabawan Allah. Ya zo da shari'a ta kafirci saboda ya zagi annabawan Allah. Wanda yake son ya ji zagin da Mirza Ghulam Ahmad ya yi ga annabawan Allah, to ya koma raddin da muka yi ga wayannan mutane a cikin kasusuwa guda biyu da muka yi musu taken fallasa 'yan Ahmadiyya ko kuma raddi ga 'yan Ahmadiyya, zai samu wannan insha Allahu ta'ala. 'Yan musulmai, a taƙaice dai na san babu wani musulmi da zai yi shakka akan kafircin wayannan mutanen. Na san babu wani musulmi da zai yi shakka akan kafircin wayannan mutanen. To muna roƙon Allah Maɗaukaki Ya bayyanar da gaskiya ga waɗanda ake ruɗarsu, su ma su kasance akan turba ta musulunci, su bar turba ta Mirza Ghulam Ahmad, su bar wannan turba ta kafirci, ta shari'a ta kafirci, su dawo shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wacce ke tabbatar da cewa babu wani annabi ko manzo da zai zo bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A inda muka yi daidai, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya yafe mana. Sa'annan muna roƙon Allah Maɗaukaki ya datar da shugabanninmu zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya datar da shugabanninmu zuwa abin da yake so kuma ya yarda da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya datar da shugabanninmu zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi, kuma ya shirya su shiri na addinin Musulunci, ba shiri na addinin kafirci ba. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya saukar da zaman lafiya a Najeriya, ya sa 'yan Najeriya su gane wa'annan tafarkoki cewa fa gabaki ɗaya tafarkoki ne masu kira zuwa ga tafarki na jahannama. Amma kuma haƙiƙanin musulunci ingantacce wanda yake babu wani ɗofa ne, babu wani tsiyataku a cikinsa, babu wata bid'a, babu wata shirka, shine tafarkin nan na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai, in ka so ka ce salafiya da larabci kenan. Sa'annan kuma muna roƙon Allah Maɗaukaki ya shiryatar da dukkan wani wanda yake zaton cewa akan daidai yake, alhalin yana kan barna, yana kan abin da yake ba shiriya ba. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi azumin mu da shauran ɗa'o'in mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.